Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarin tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Alhamis 4 ga watan Zulhijja na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Atiku Abubakar ya bayyana shirinsa na farfaɗo da tattalin arzikin da kuma magance matsalar tsaron ƙasar nan. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kebbi sun jinjina wa gwamnan jihar. Ƙungiyar malaman jami'a sun yi gargaɗin tafiya yajin aiki akan rashin cika musu alkawari na shekarar 2025. Jiragen yaƙin ƙasar Rasha sun kai wasu hare-hare akan jiragen bincike a gaban ruwan Bahar Maliya. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana tsarinsa na farfaɗo da tattalin arziki da kuma magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan. Atiku ya bayyana hakan a lokacin da jam'iyyar ADC take tantance shi, inda ya bayyana tsarin da zai gudanar da cewa zai taimaka wa ƙasar nan. Mai baiwa Atiku shawara akan harkar yaɗa labarai Phrank Shu'aibu ya bayyana haka. Ya ce wannan lokaci ne da ya kamata ya bayyana manufarsa na ceto ƙasar nan daga matsalar tattalin arziki da rashin aikin yi da ƙalubalen rashin tsaro da ya addabi al'umma da garkuwa da mutane da kuma hare-haren da ake yi har da kashe al'umma. A wani ci gaba da aka samu, gwamnan jihar Kano ya bayyana cewa zai yiwuwa Rabi'u Musa Kwankwaso zai taimaka wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen sake lashe zaɓensa. Mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara akan yaɗa labarai Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana haka a wata hira da aka yi da shi da gidan talabijin. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kebbi sun jinjina wa ƙoƙarin da gwamnan jihar Nasiru Idris yake yi a shekaru 3 da ya yi yana mulki a jihar. Ayarin 'ya'yan jam'iyyar da suka je Kebbi domin duba yadda za a gudanar da zaɓen fidda gwani, wanda sakataren kuɗi na jam'iyyar Haruna Ginsau ya jagoranta, sun jinjina wa gwamnan akan kawo ci gaba da ya yi wa jihar. A lokacin da suka kai ziyara ofishin kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Yakubu Ahmad BK. Ginsau ya a lokacin da suke kewaye sakatariyar tunawa da Bola Ahmed Tinubu da ke birnin Kebbi tare da kwamishinan, ya ce jam'iyyar APC a mataki na ƙasa a koda yaushe tana alfahari da ayyukan ci gaba da gwamna Idris ya yi a jihar. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta gargaɗi ma'aikatanta akan fidda sakamakon ƙarya lokacin gudanar da zaɓe. Shugaban hukumar na ƙasa Joash Amupitan ya yi wannan gargaɗin a lokacin da yake ganawa da ma'aikatar hukumar a Ado Ekiti a shirinsa na fara zaɓen gwamna. Amupitan ya yi gargaɗin ma'aikatar da su gudanar da aiki yadda zai ƙara martabar hukumar zaɓen da kaucewa gudanar da aikin da zai ɓata shirin gudanar da zaɓe da za a yi na ƙasa. Haka kuma shugaban ya ja hankalin ma'aikatan da su yi ƙoƙarin yin aiki cikin tsarin hukumar ta zaɓe, kuma ya tabbatar musu da cewa duk wanda ya yi aiki yadda ya kamata, hukumar ta tanadi kyauta da za a yi wa duk ma'aikacin da ya yi aiki tsakaninsa da Allah. Babbar kotu da ke Abuja ta sanya ranar 5 ga watan Yuni a matsayin ranar da za ta yanke shari'ar da ake buƙatar kada a yi wa jam'iyyar Accord da ADC da wasu jam'iyyu sabuwar rajista da suka saba dokar ƙasa. Alƙalan da za su yanke shari'ar Jude da Peter Lifu suka sanya ranar da za a yanke hukuncin bayan watsi da wani ƙara da suka yi wanda aka haɗa shi da ƙarar da za a yanke ma hukunci. Waɗanda hukuncin zai shafa sun haɗa da 'yan jam'iyyar Accord Ademola Adeleke da Oluwafemi Abayomi Arabambi, sai kuma Sani Yakubu Noma na jam'iyyar ADC. Dakarun sojin saman Najeriya sun gudanar da wasu hare-hare ta sama a jihar Adamawa da Borno, inda suka kai wasu hare-hare a sama a kudancin garin Tumbus da kan dutsen Mandara da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labarai na sojin sama Komodo Ehimen Ejodame ya bayyana haka, inda ya ce an kashe 'yan ta'adda da dama a lokacin da suke ƙoƙarin kai wasu hare-hare. Ya ƙara da cewa an yi samamin ne a yankin Bukar Meran da ke kudancin garin Tumbus da Cikedi, wanda ke kusa da dutsen Mandara, tare da haɗin kan dakarun sojin ƙasa.
Kamar yadda jami'an sojan saman suka bayyana, sun ce an gudanar da samami ne domin samun wasu bayanai da aka yi daga wasu ƙwararrun masana akan harkar tsaro da kuma wasu masu bincike akan harkar ta'addanci. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaran ta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Ƙungiyar haɗin kan nahiyar Afirka ta ƙaddamar da wani ƙudurin da za a kashe kuɗi har euro miliyan 4.500 wajen ƙirƙiro da hanyoyin da za a magance aikin ta'addanci a yankin jihar Sokoto da wasu munanan ayyuka da suka addabi al'ummar jihar. An ƙaddamar da aikin ne domin zai maida hankali ne wajen kare jihar da take da yawan al'umma a ranar buɗe wani taro da ya gudana a jihar. Da yake bayani a wurin taron, Zenia Stoll ya bayyana cewa an ƙaddamar da shirin ne domin kafa zaman lafiya mai ɗaurewa da kuma kare al'ummar arewa maso yammacin ƙasar nan. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, wanda kwamishinan lafiyar na jihar Abubakar Umar ya wakilta, ya bayyana cewa ƙaddamar da shirin ba ƙaramin ci gaba zai kawo wa jihar ba. Ya kuma ƙara da cewa jihar Sokoto ta daɗe tana fuskantar matsaloli kamar su rashin tsaro da zaizayar ƙasa da kuma canjin yanayi da ya addabi al'umma. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta sake nuna damuwarta akan yadda gwamnati ta ƙi sanya alkawarin da suka yi da su a shekarar 2025 na biyan haƙƙoƙinsu, inda ta bayyana cewa ba zai taɓa samuwa ba. Ta ce yin hakan zai iya lalata harkar karatu a ƙasar nan. Coordinator ƙungiyar da ASUU da ke Owerri, Dennis Aribodo, ya yi wannan kiran a lokacin da yake ganawa da manema labarai a sakatariyar ƙungiyar da ke Akwa. Ya kalubalanci gwamnati akan rashin cika alkawarin da ta yi, inda ya yi kira ga masu riƙe da sarautun gargajiya da shugabannin addinai da ɗalibai da iyaye da ƙungiyar ƙwadago da kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin masu zaman kansu da su yi kira ga gwamnatin jihohi da na ƙasa kan su yi ƙoƙarin cika alkawarin da aka yi da su a shekarar 2025. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jiragen yaƙin ƙasar Rasha sun kai wasu hare-hare akan jiragen bincike a gaban ruwan Bahar Maliya. Jami'an Rasha sun bayyana cewa jiragen yaƙi 35 sun kai wasu hare-hare akan wasu yankunan, inda harin ya kai lalata wuraren da aka ajiye makamai. Idan za ku iya tunawa, a baya wasu jirage 27 sun kai wasu hare-hare a wurare shida, wanda tsakaninsu da wurin da aka kai harin ba shi da nisa. Sakataren John Healey ya jinjina wa dakarun akan yadda suka mai da hankali wajen gudanar da hare-haren. A fagen wasanni kuwa, tsohon shugaban 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ya nuna goyon bayansa akan rukunin da aka sanya Najeriya, inda ya bayyana cewa Najeriya za ta iya yin nasara a rukunin da aka sanya ta. Eagles, wadda ta fito a rukuni na bakwai a wasan neman zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka, za ta kara ne da ƙasar Tanzania da Guinea Bissau da ƙasar Madagascar wanda za ta ɗauki nauyin gasar. Mai horar da ƙungiyar ta Super Eagles, Eric Chelle, ya bayyana cewa ƙasar za ta fara wasanta ne a gida da ƙasar Madagascar a watan Satumba mai zuwa. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa Atiku Abubakar ya bayyana shirinsa na farfaɗo da tattalin arzikin da kuma magance matsalar tsaron ƙasar nan. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kebbi sun jinjina wa gwamnan jihar. Ƙungiyar malaman jami'a sun yi gargaɗin tafiya yajin aiki akan rashin cika musu alkawari na shekarar 2025. Jiragen yaƙin ƙasar Rasha sun kai wasu hare-hare akan jiragen bincike a gaban ruwan Bahar Maliya. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin editan da ya tace mana labaran, Tukur Muhammad Abdullahi, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kwana lafiya.